Assalamu alaikum. Harijar yarinya kashi na 8. Sajjad ya ƙi magana ko tari bai ba, haka suka haƙura suka zauna. Abba ne ya ƙaraso gidan Ummi ya tarar za ta fita, ta sanar da shi abin da ke faruwa. Tare suka je amma an ƙi bari su gansa. Tunowa da ta yi da abokinsa da ke Abuja da suka yi aiki tare, kiransa ta yi aikuwa bugu ɗaya Ahmad ya ɗaga. Tana kuka ta sanar da shi abin da ke faruwa, ce yanzu zai hawo jirgi gashi nan zuwa yana Abuja. Haka suka koma gida zuciyar kowa ba daɗi. Mahaifiyar Sura kuwa sai magana take wa Alhaji ya bi komi a hankali, ba ta jin Sajjad zai iya aikata haka. Saboda ta san kowa mahaifiyarsa ta fi ƙarfin biliyan 2,000 balle Alhaji Hamid. Idan aka da kan Sajjad ɗin ko magana ba a yi. Ta ce Alhaji ka kalli bidiyon nan da kyau, wallahi saka ta suka yi ba don ranta na so ba. Ƙarya ce suke wallahi. Wata wawa tsawa ya daka mata ce ƙarfin baki, wallahi da ba ke kika haifi Yusra ba sai kin bar gidan nan yau. Ga abu a zahiri kina ƙaryata mutane, wallahi ba zan sa a sake sa ba sai an fito min da 'yata. Yana gama faɗin haka ya fita abinsa. Ƙarfe 2 na rana Ahmad ya iso da zugar sojojinsa suka zo da manyan motoci suka ɗauke sa sai gidansu Sajjad. Suka ɗauki Ummi, ya kira mahaifinsa Alhaji Kabir shugaban 'yan sanda ya sanar da shi abin da ke faruwa, ya ce su haɗu a ofis ɗin da aka aje Sajjad. Kusan tare suka ƙarasa. Kai tsaye ciki suka shiga, suna ganin Alhaji Kabir suka fara sara mai har ya ƙarasa ciki. Ganin dukan da suka yi wa Sajjad ya rufe su da faɗa, ya ce su jira abin da zai biyo baya dan ba haka doka ta tanadar ba. Saboda haka suka ba shi belinsa suka wuce gidan Ahmad, ya yi masa dressing ɗin ciwon suka ji mai. Ya yi wanka ya dawo ya zauna zuciyarsa sai zafi take. Ahmad ya yi mamaki sosai da Sajjad ya bari suka dake sa saboda ya san halinsa sarai. Wayar Sajjad ya karɓa yana kallon bidiyon Yusra da Salma ya ce wannan ai shirya abin aka yi kuma akwai hanyar da za mu bi cikin sauƙi za mu gano inda suke. Saboda haka Ummi ki kwantar da hankalinki. Ta ce na gode. Abba ya ce ta yaya haka za ta kasance? Mutanen nan masu hatsarin gaske ne, ni a ganina a ba su kuɗin kawai shine maslaha, kaga daga nan komi zai warware. Ahmad ya ce kaga wannan bai shafe ka ba, mun fi ka sanin ko su waye su saboda muke shiga daji faɗa da su. Bangaren su Nihal kuwa sosai suka rikita Ramla. Shukura ta dage sai zukar mata na shanunta take. Ita kuwa Nihal tana tsan gidan daɗinta. Wani irin kukan daɗi Ramla ke yi tana wani nishi. Sai da ta kasan nan suka bar ta. Nihal ta ware ƙafarta ta ce ni ma zo ki tsoye min na kawo. Shukura ma gidan daɗinta ta saita a kin Nihal, ita ma tana tsan mata sai nishin daɗi suke sun rikice gaba ɗaya sai harka suke bugawa. Sai da suka samu natsuwa Ramla ta yi wanka ta bar ɗakin Nihal. Janyo wayarta ta yi ta kunna data ta ci karo da bidiyon Yusra da hoton Sajjad da ke yawo a social media. Abu kamar almara wani ihu ta buga ta ce kan uba wallahi ƙarya ne, Sajjad ba zai aikata wannan ba, sharri ne. Kiran wani guy ta yi saurayinta yana masifar santa. Half-caste ne ya iya kwamfuta sosai. Ta ce duk yadda za a yi ya goge wannan bidiyon da ke yawo a media, ita kuma za ta ba shi kanta su kwana tare. Ce wannan ai shi ya fi komi sauƙi, idan tana so duk wanda ya ajiye sa a wayarsa yana taɓa wayar za ta rufe kanta, yanzu zai aikata. Ta ce ko ma menene yayi an jima ya zo ya ɗauke ta su kashe arna. Ɓangaren Hajiya Falmata kuwa kiran Laura ta yi ta sanar da ita abin da ke faruwa. Laura ta ce ai ni abin da ya ɗaure min kai ba na samun wayar MK har yanzu shiru ba wani labari, ya kamata a ce ya kira ni saboda gashi dai za a ba da kuɗin da suka nema, kar su yaudare mu fa. Hajiya Falmata ta ce ai ni dai in dai sun kashe yaran gaba ɗaya ban da matsala, su je su ci kuɗin, amma ina son a san inda suke bayan sun kammala wannan aikin. Mu kashe su da hannun mu shegu kenan babu yadda za a yi magana ta fito ko a nan gaba. Laura ta ce kuma fa haka ne, amma kin san dole ki ƙara min kuɗi ko? Falmata ta ce ba ki da matsala da wannan kuɗin waje zan baki, ya za a yi su MK su shigo hannu? Laura ta ce ai ni wannan mai sauƙi ne, in har na same su zan sanar da su, in akan kuɗi ne su riƙe ba mu buƙata, za mu ba su sabon aiki su zo, za mu haɗu daga nan mu saka musu guba cikin abinci ko abin sha su sha, da sun sha shi kenan magana ta ƙare. Falmata ta ce gaskiya ƙawata kanki na ja, sai kin fara bincike. Haka suka kammala waya sai ga Farida ta shigo gefenta ta zauna ta ce momi ni fa wannan abin bai min ba. Ta ya za a ƙulla wa Sajjad sharri akan a kashe safa ko a rufe sa gidan yari kenan, ta ya za mu yi aure ni da shi? Gaskiya a sauya wannan tsarin, ga kuma uban kuɗi da aka saka musu za su biya. Haba momi, dukiyarsa zai kwashe gaba ɗaya ya bayar? Hajiya Falmata ta ce yaro yaro ne, to bari ki ji, Sajjad da uwarsa sun fi ƙarfin wannan kuɗin da kowa ke ganin su, sai an haɗa dukiyarsa da ta ubansa za a iya karɓan Salma. To idan baki sani ba bara na gaya miki dalilin da yasa na yadda ki aure shi, saboda suna da dukiya ta ban tsoro. Mahaifiyar uwarsa kakarsa kenan 'yar ƙasar Jidda, kamfani gare ta na kanta.
Zinare ake sarrafawa da shi a kamfaninta. Ta fitar da shi da wasu ƙasashen waje. Kakan Sajjad sana'arsa kenan, a Chad ya haɗu da ita har aka ƙulla suka yi aure. Bayan ta haifi Hajiya Ummi bata ƙara haihuwa ba, saboda haka ta maida sunan Ummi kan duk wani kadarorinta da ta mallaka. Ummi na da shekara 6 a duniya mahaifiyarta Zaliha ta rasu. Daga nan Alhaji Ali ya dawo Najeriya yi sabon aure saboda kulawa da Ummi har ta kammala karatun boko, ta fita ƙasar Masar ta yi digiri, ta dawo lokacin da ya damƙa mata dukiyarta gaba ɗaya da ta gada gaba ɗaya. Matar da ya aura 'ya'yansu biyu duk maza, ya ɗaura su akan kasuwancinsa. A Dubai ta haɗu da Alhaji Hamid suka ƙulla soyayya har ta kai su ga aure. Bayan aure da shekara 6 ta haifi Muhammad Sajjad, tana kiran shi da Sultan. Bayan shekara 5 ta sake haihuwa. Lokacin ina gidan nan yanzu haka Sajjad ke kula da dukiyarta dan ta maida komi da sunansa, wasu abubuwan ne kawai suka rage. Na san kowa take yi wa wannan tanadin, saboda haka kin ga suna da dukiyar ɓoye wacce ba kowa ya san da ita ba. Farida ta ce Allah mai iko. To in ta kuma haihuwa? Falmata ta ce wannan kuma bai shafe ki ba. Zancen sirri ne. Ai zai wuce dan suna da dukiya da za ta fito da shi ya ci gaba da rayuwa, ba zancen kisan kai. Sai ki shirya zama matarsa uwar 'ya'yansa. Farida ta ce idan ba su kashe Yusra ba fa? Cike da ƙosawa da zancen Farida, Falmata ta ce to ko an kai kuɗi kashe ta za su yi, ko ba a ma kai ba mutuwa za ta yi. Kin ga tashi ki je inda za ki je, kin dame ni. Haka Farida ta fita, daman gidan su Ramla za ta je. Ɓangaren su Salma ko sai bayan sallan azahar ta farka, matar mai gari ta kawo mata kunun jego ta sha sosai, ta ce ta dinga ɗaura azan akan nono yana ja, a hankali ruwan nono zai zo. Idan tana shan kunun da take dama mata, ruwan nono zai yi saurin zuwa mata. Bayan ta fita ne Salma ta kalli Inna ta ce ai ni ba ni na haife shi ba, ta ya zan iya shayar da shi? Inna ta ce ai ba dole sai kin haifi yaro za ki iya shayar da shi ba ƴan nan, saboda yanzu ke ce uwa a gare shi. Amanar da kika karɓa ne Allah zai baki lada, saboda haka ki daure ki yi abin da aka ce, kar ki ƙara nuna ba ke kika haife sa ba, kin ji? Salma ta ɗaga kai cike da gamsuwa. Haka Inna ta gwada mata yadda za ta ɗaura azan akan nono, ai kuwa bakinsa na kai ya cafka sai da ta zabura. Inna ta riƙe shi, sha kawai yake amma ba komi a ciki, har ya gaji ya saki bacci ya ɗauke sa. Inna ta ce idan ya tashi ki bashi madara, ki ƙara ɗaura shi a kai ya ci gaba da sha, ta haka ruwan za su zo. Kwanan su 3 ruwan nono suka zo, ai kuwa Salma har da kuka idan yana sha saboda ciwo take ji sosai, gashi nononta sun ƙara cikowa sosai. Ɓangaren Sajjad kuwa Ahmad na iya ƙoƙarinsa na binciken hanyar da za ta sada su da kidnappers ɗin. Da ƙyar suka samu wata hanya, sabon bidiyon da suka saki, ai kuwa suka shirya suka shiga jeji. Ɓangaren 'yan kidnappers kuwa haka suka dawo suka kira wanda ya saka su ɗaukan Yusra, suka sanar da shi abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali ce kai ya aka yi haka ta faru? Ku yi iyayenku domin ku gano inda suke, kwana 2 kawai na baku. Ya kashe wayar. Ogan ya kalli sauran yaran ce ka ji min wani iskanci, tun farko da ya bari an kashe su ai da haka bata faru ba, amma ya ce ba yanzu ba sai an karɓi kuɗin fansa, gashi kuɗi ne mai yawan gaske. Gaskiya mun gaji, babu inda za mu je saboda yanzu haka ina da tabbacin jami'an tsaro sun bazu ta ko'ina suna jiran su ga wani motsi mu sanar da shi mun kashe su gaba ɗaya, shine kwanciyar hankalinmu. Ɗaya ce ni fa ina ga sai dai idan wani ne ya zo ya ɗauke su, amma duk girman jejin nan da yawansa a ce cikin awa 3 sun ɓata, ba su ba sawunsu, anya yarinyar nan ba mayyar gaske ba ce? Ka san babu abin da mayu ba su iya, shine suka ɓata. Oga ya ce abin da nake tunani kenan saboda na ɗan tsorata da yanayinta, yanda aka yi ta hango taliyar da na ci a cikina bayan ko da na ci bacci suke babu wanda ya fito. Na tabbatar ba za su koma gida ba, akwai inda suka nufa, ko mota suka hau sai dare za su kai cikin gari. Haka suka ci gaba da tattauna har zuwa dare, suka saki bidiyon gawan wata mata mai ciki da suka ɗauke ta ba a tura musu kuɗin fansa ba, suka kashe ta, suka rufe gawan akan Yusra ce suka kashe saboda ba a turo kuɗin ba. Suna jiran kuɗin fansar Salma zuwa gobe. Zuwa gobe da safe idan ba a kawo ba ita ma za su kashe sa. Sajjad na arba da bidiyon sai zubewa ya ƙasa ba numfashi a tattare da shi. Asibiti suka nufa, da ƙyar likitoci suka iya daidaita bugun zuciyarsa. Ummi hankalinta ya gama tashi, jininta ya hau sosai. Kwantar da ita aka yi saboda kowane lokaci tana iya faɗuwa. Ciwon shashi ya kama ta. Ahmad ne ya shigo ɗakin da take shi da Abba suna duba ta. Kallon Ahmad ta ce Dan girman Allah ku bari na kai musu kuɗin nan tunda akwai su. Kaga sun kashe Yusra har abin cikinta, yanzu Salma ce kawai ta rage, amana ce na karɓo 'yar mutane. Ba na so ita ma ta yi mutuwar wulaƙanci a hannunsu, please. Ummi ta faɗi tana zubar da ƙwalla. Abba ya ce ni ma abin da na faɗi kenan, amma ba a ji magana ta ba, aka nuna min ban san abin da nake ba. Gashi nan sun kashe ta a banza akan dukiyar da an tara ta ma ba san iyakarta ba. Duk wanda ke da kamfani a ƙasar waje na sarrafa masa zinare, ai wannan kuɗin ba komi ba ne a wajensa. Yanzu wa gari ya waya, ba a shiga jeji ba an ceto rayuwarsu, ba a bayar da kuɗin ba. Ya faɗi yana kai wa Ahmad mugun kallo. Ummi ta ce ƙaddara ta riga fata, alhakin mutuwar Yusra na kanmu. Dan Allah kar a yi wani kuskure in rasa Salma, duk yadda za a yi a taimaka a karɓo min 'yata. Na kasa sanar da mahaifiyarta abin da ke faruwa, yayanta kawai ya sani. Ina da tabbacin Allah kaɗai ya san abin da zai faru yau kwana 4, ko yunwar cikinta kawai ta ishe ta. Ahmad ya ce Ummi, za a yi yadda kike so, a shirya kuɗin kawai, zan je na kai shi, insha Allahu zan kawo miki Salma har gida. Wani murmushi Abba ya fita saboda wayarsa da ke ringin. Can baya nufa ya amsa wayar, ya dawo ce zai fita ya karɓo wani saƙo, sai dare zai dawo. Ahmad kuwa room ɗin da Sajjad yake nufa, har zuwa lokacin bacci yake bai farka ba. Gefensa ya zauna kusan minti 30 sannan ya soma buɗe idonsa, bakinsa ɗauke da addu'a. Har ya tashi zaune sannan Ahmad yake masa ya ce Sajjad, an shirya kuɗi, zan je na kai musu na karɓo Salma. Sajjad ya ce kana da tabbacin za su baka ita? Kuma anya ba su kashe ta ba tunda har suka yi haka fa? Ahmad ya ce jikina baya bani sun kashe ta saboda ita kaɗai ce ta rage musu, idan suka kashe ta sun san babu wanda zai kai musu kuɗin fansa. Haka ne, kira doctor ya sallame ni. Abba kuwa ya fita mota ya shiga, sai ga kira ya shigo, ɗagawa yana faɗin kai Musa, yanzu nake tunanin kiranka, ka sa an kashe matar Sajjad sauran ƙanwarsa. Musa ya ce ina zan sani bayan kana can maƙale da shi ka zama maye, ai wallahi na ji daɗin haka sosai, Allah ya sa har ita aka kashe. Dariya Abba ya saki ya ce wai kai har yanzu muguntarka na nan, ko dai kai ne ka saka a sace ta? Musa ya ce wallahi da na samu wannan daman tsaf zan aikata, ko waye ma wannan Allah dai ya biya sa, ai dai sun haɗu har Sajjad ɗin. Abba ya ce ai na jaraba haka bai samu ba ne sai wani lokaci. Musa ya ce kai Abba, ya aka yi kasan an jaraba, anya kuwa? Dariya ya ce sai idan bai ji wuta ba, amma ni babu abin da na aikata. Kai sai an jima, ga Sajjad na kira na. Ya katse wayar dan ya kula tsaf Musa.